Ne sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata. Wai da tarbiyyar ne ko babu, zo mu sha kallo. Kun ga matan nan su ake yi wa gwalo, ana ta zancen wasu inda ne suka kulle gabe kana ban samu yan takardu. Dukansu mata ne masu sa'o bakin ma, ba sa buƙatar junansu ko da alfarma, ba sa zama buɗe ko da a tabarma, ba sa buƙatar junansu ko da alfarma. Ga kun ga babansu ya biye musu, gaba ruwansu da tarbiyyar ɗaya nasu. Shi ba baya jin kunya, baya nuna tarbiyya, shi kawai burin sa me ake ba su. Gidan mata, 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 gidan mata. Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata. Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata. Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata.
Ai magana da nake gaya ma kenan, da ka biyo ni kake wani magana cewa gashi gashi. Ai Malam Sani wallahi ba zan daga ma kafa ba. Ai da ni da Malam Sani wallahi gaba haihata haihata, wallahi ba zan taba daga ma kafa ba wallahi.
To amma me ya jawo haka ne wai kai?
Me yasa ba ta yi auren Hadiza, ina sakin ta yi aure ta.
To kai garin ya aka ka sake ta? Kasan amma dakata. Ka san fa aure fa nufi ne fa na Allah.
A yi mana.
Allah ya kadarta dama hakan za ta faru tsakanin.
Shi ma sai ya jawo sanadiyar da zai aure ta din, ita Hadiza, saboda gunta kunta ta mun mata aure shi wallahi.
To Allah ya rufa asiri.
Amin.
Amma dai ya kamata ka dan tsagaita, kana sakin wuta da yawa.
Ba zai yi ba wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na wuni, na gajiya.
Barka ya gajiya.
Madalla. Eh, alhamdulillah. Lafiya?
Akwai magana ne wallahi.
A to ka je gida ba ka ganin tattauna muke kan abin nan?
Shikenan ba da.
Eh, zan zo in same ka ai. To ka gahi, ka gahi ko. To dan yayana ne da kake ganin sa. Shi kansa ɗan gidansa, ɗan gidan Malam Sani zai aura. Amma kaga in aka auren to sai dai in ba raina. Allah sai dai in ba raina. Wallahi. Kaddara wannan mutumin.
Aure rabo fa yana kisa fa, ka ba a hankali, ka daina irin haka.
To ni dai ba zai kai ni ba. Allah.
To amma wai kai tun asali ya aka yi maka sake ta?
Wallahi kaddara dai, bari ka ji. Ainihin abin da ya faru.
Ni na gode Allah da ya haɗa mu tare, Allah ya bar mu tare, zauna mu more, da ni dai da kai.
Allah ya taimake ni, dama sauri nake ina Allah Allah in dawo kafin wannan jarababban ya shigo cikin gidan. Ashe Allah ya taimake ni bai shigo ba, uban yan bala'i da masifa.
Ni ne dan jaraba? A'a, ni ne dan jaraba. Kuma ki fita baki tambaye ni ba. Kuma ki dawo kike fantsama min irin wani magana kina ce min dan jaraba ko?
To ka daɗe baka ji ba, in ka ji kuma sai me? Wata uwar zaka iya yi ballanta ne ka ce min zaka yi wani abu?
Au, haka kike faɗe? Ke da kike lauya magana ma kike cewa in sake ki ko?
Ka daɗe baka yi ba. Menene a ciki? Menene abin da zaka iya yi? Karkarinta ne ka ce mini ga takardarki, wallahi da tafi nono fari.
A je ki na sake ki ma, ai ba sai kin ma magana ba, je ki na sake ki.
Inna lillahi, malam saki.
Allah na sake ta.
Ai wallahi tafi nono fari in gaya maka. Dama haka nake so eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba wani wallahi, kan raina ya ɓace in zo in yi biyu kawai shi yasa.
Amma ban da haka wallahi bai kamata ki sa baki ba. Kina jin take kwarma mun ashar, tana faɗan maganganu yadda ta ga dama. Sai ka ce wani irin haƙuri? Wallahi ni ba zan haƙura ba. Allah.
Ta fi nono fari, sai mu sakata mu wala mu bararraje a cikin gidan nan ni da 'yar uwata. Bai kika ga za.
A'a to shine ai. Dama ni dama gaskiya awon da nake ya ishe ni, amma kuma ban ji daɗin sakin nata da ne ba saboda subutan baki ne. Saboda
Dama haka nake so wallahi, mu sakata mu wala mu bararraje a cikin gidan nan.
Amma Allah ba a san raina ba. Amma bari in ci gaba da wannan kwabar da nake. Ya za a yi? To ka gani ko? To wallahi wannan abun wallahi shine. Kaga abin da ya sa tsautsayin da ya abin.
Allah ya kyauta.
Amin. Na san bakin cikin sakin nata da ni ma dan a kuntata min shi yasa ta aure shi. Amma ai ba matarsa bace. Ba komai.
Tsahirta ne ka
Ba komai wannan yanzu zan je gurin mai wancan gidan bulan.
Okay.
Akwai 300 da nake bin sa. In samu ko dan garin kwaki ne mutum ya jika.
To ko ban ba zan yi ma
Ka da gida to mu je mana. Wai ban ba to kai ba Allah na to astaghfirullah yadda rayuwar nan mai kace a
Kullum sai na zo gidan nan amma in zo a ce baki. Kin min alƙawari za mu yi aure. Kullum in na zo yau in zo bana samun ki, gobe in zo ban same ki ba, jibi in zo, kullum in na zo na samu yan uwanki suna hira, amma wai ni in zo gurin ki ba ki. Haba baby.
To amma ai ka san dai ba laifina ba ne ko?
Dakata da Allah, dakata. Ban gane ba laifin ki ba, ke kika zo alƙawari, ba ni na ɗauka ba.
To dai na ji ya wuce, kai haƙuri.
Yau in zo gobe in zo, kullum in na zo bana samun ki, dai yan uwanki suna hira gobe.
Ko babu zo mu sha kallo, kun ga matan nan su ake yi wa gwalo, ana ta zancen su inda suka bullo.
San da fitowa.
Sai na gaya wa 'yan uwanki saboda za a yi abinci a gida a kawo kuɗin cefane, ke me za a samu a wajen?
To amma ai ni ba ban da ko naira a hannuna yanzu.
To kai fa aure ya bai.
Masa zama buɗe.
To baba. Wallahi baba, 500 ce dai ba yawa.
Biyar kawai.
Wallahi kama kuɗin mashin ne da kafa zan koma baba wallahi. Da za ka taimaka ka dawo da ita. Kuɗin mashin ce.
Duk girman kawai naira 500 ne a aljihunka.
Baba kuɗin mashin ne ma da za ka dawo da ita yi zan karɓa da sauri wallahi.
Ke zo ake taskawa yara a cika yara da surutu a 500.
Gidan mata, gidan mata.
Ai kamata a ce an samu naira 10,000 a aljihunka.
Eh baba akwai 10,000 ai suna gida.
Domin amfanin su a gida babu su a nan.
Saboda irin ku ne baba wallahi.
To baba yanzu ka kawo kuɗin tunda yanzu zan shiga gida sai na ba su girkin kafin.
A'a, a'a, wannan a dai sau zan je Mandawari. Akwai wani abokina da yake sayar da kayan provision. Zan ɗan karɓo garin kwaki sai in taho da shi, sai in ya so sai a zo ko teba ce a tuƙa da miyar kuka. Eh, sai na dawo.
To baba, Allah ya tsare baba.
A dawo lafiya.
Amma ka rinka zuwa da kuɗi.
To baba, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare baba.
Shi kawai burinsa me ake ba su. Gidan mata, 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 gidan mata.
Wani kin ga lens ɗin nan, telan nan ta ɗinka min kayan nan gaba ɗaya sun matse ni wallahi.
To ya kamata na gaba ka mishi bayani duka buɗa mana baka space.
Kin ga Wallahi.
To shi kenan a da lafiya. Allah ya tsare. Allah ya dawo da kai lafiya.
Ba wani zabi ne.
Na?
Ba wani zabi ne shi.
Kuma da akwai zan kira ka a waya.
Wanda muke da boss ɗin nan ba gurgur kai ne.
Shi na ce maka ban To shi kenan Allah ya tsare.
Eh.
Da baban ki.
Wai me wannan ne dan Allah saboda Allah? So miliyan nawa zan ga muku magana wai akan tsafta ne. Ku kuna mata a ce ku zo ku shara ku dinga ajiye bola a nan ba ku jin kyama ba ya tara muku kudaje.
Ka yi haƙuri za a gyara.
Ai wani abun kunya ne ma a ce mutane su shigo gidan zo su ga bola a cikin gidanku. Ai bai kamata ba ai.
To shi kenan za a gyara.
Ba wai magana za a gyara ba, kar ku kar ina ke Hafsa. Hafsa kina ina? O tana wanka kika ce. Ki gaya mata in duk ranar da na ƙara dawowa gidan zo na tadda bola a nan wurin ko ma a ina ne, believe me sai na sa kafa na tura wannan bolar.
To shi kenan an daina.
Na fito da farin ciki, kin sa zan fita da bacin rai da Allah.
Shikenan, Allah ya tsare.
Yi man smiling din ji daɗi yadda ba zan fita cikin bacin rai. Eh mana.
Sai ka dawo.
A'a, ina zuwa haka kuma?
Wallahi gidan Baba Asabe zan je, diyarta ce ba ta da lafiya. To shine nake son zan je in duba ta.
Hadiza, an ziga ki dai kawai kin guje ni gaba ɗaya. Ko?
Ba haka ba ne Lawan, kar dai ka wuce gona da iri dan kaga yanzu dai ba a gidanka nake ba.
A'a, to ai ba haka ba ne. Ai misali shi al'amari na aure, in misali kika samu, ki samu ki ma kwaf ki make shi wallahi. In kika make shi sai mu samu mu koma mu zama auren mu, ko ba haka ba?
मेरी ज़िंदगी आज नहीं आया मीका। A a a a, wata sabuwa. Me zan gani? Matar baba, ke ce da rana tsaka kika zo nan wajen kika tsaya da wannan tsohon mijin naki?
Kai, kakkai mun rashin kunya. In kai mun rashin kunya wallahi sa kafa ta in make ka. Allah wallahi.
To ai gaskiya gani ne bai dace ba.
Bai dace ba, kai tsaya ka ji. Ba aure tsakanina da ai ba da tsakanina da ita.
Ita wannan mata aure ce, babana ne yake da aure yake da mallakin ta, kuma saboda Allah ka zo ka tsare ta na abin bai dace ba, ba daɗi wa mahaukaci ya ci kashi.
To mahaukacin magani zai iya. Inda yunwa ta kama shi dole ya ci kashi. In gaya maka. Ko ba ka ji? Ka shige ka bani guri. Allah, eh wallahi.
Wallahi sai na faɗa.
Sai ka faɗa? Ah, lalle.
Yanzu ka ga tun da yaron nan ya gani, to yanzu ka san sharri ba wuya ke gare shi ba duniyar nan yanzu gaba ɗaya gari sai ya ɗauka. Gaskiya daga yanzu kar ka sake gani na ka tare ni.
Amma ya kamata wallahi shawarar da na baki ma kwaf ki make shi wallahi. Ni gani ne ke ba a koshe ba, shi ma wancan din ba a koshe ba. Kawai saboda tsabar da yake kunsan bakin ciki, ki komo ɗakin ki ki tsaya kina ta wahalar da rayuwa. Shashashan banza, shashashan wafi, shi ma koyaushe wallahi in baki make shi ba ni na sheƙe shi. In ya so gaba ɗaya a komo ki abin nan in ban da haƙƙin rai. Shi kuma wannan ɗan iskan yaron nasa wallahi sai na ci mutuncinsa. Bari na abin nan saboda kan mutane ɗin su.
Baba! Baba! Saboda Baba, ni ma fa na shirya tsaf. Zan je gidan gaisuwa ko yau kun da kuka shirya ku fita ku yi magana ku ce yanzu mu tafi, kuma sai na ji shiru. Shi ne na biyo ka.
Kai kai da na tafi da kai, ba za mu tafi da kai ba. Mu tafi da kai ina za mu da kai? Gidan gaisuwa sai mu tafi da kai, kana bin mu kana mana wani rangwade rangwade rangwade. Ba za ka bi mu ba.
Kai kutur. Kai ka ga wannan ɗan shegiya. Dan uwar shi wai gande gande da shi ya biyo wai ka duba wai aje da shi unguwa.
Wannan yaron yana da hankali kuwa?
Baba, abin da kake bin baka bin adalci saboda girman Allah. Yanzu idan wani ne ya kalle ni ya aibata ni ya musanta ni zaka ji daɗin abin. A bakin ka mai albarka mai girma kake furta ni, kake faɗa, kake aibata ni, kake cin mutunci na, kake cin zarafi na. Kamar ba kai ka haife ni ba saboda girman Allah.
Gande gande da nake gaya ma. Ni da dama haushin su nake ji akwai tamu da shi wallahi. Kai ma kenan balantana ni. Kai kaga ya hadda kuka dan uwar shi kai. Saboda mai masa yawan daga mai kafa amma a tun naje na yi maganin sa wallahi. Ai da dama ka san an shagwaba shi dole abin nan.
Iska ta ce za ta tashi.
Yanzu za ka bar mu tafi ko kuma kukan za ka ci gaba da yi?
Wallahi, wallahi Allah baba, kana gan irin waɗannan maganin da raina suke sa ni na kuna, ina jin haushi da takaicin wani ne ya gaya min sai inda ƙarfi na ya kare daraja kai ne ka haifan. Baba, in ka gaji da ni Tunda kai ka haife ni kake min irin wannan cin kashin da muzanta ni, dan Allah ni wallahi ka gaya mu, kuma wallahi ana kan irin wannan maganar. Wallahi sai na haɗa ina ina wa na yi Lagos, a Lagos ɗin ma ƙasan gada, a ƙasan gadan ma tuwo tuwo zan yi.
To a sauka lafiya. Ko ma tafi da ka wuce Lagos, ka tafi Ghana. Daga nan ka tafi Ghana ba Lagos ba. Mu je.
Wayo Allah na.
Normal
Mutum ya kawai bare ina ga ni abin ma ya bata min rai.
Normal
Ba zan ji Allah sa ya magana
ne. Yasa ba wanda ya gani. Saboda munafukai tsinannu magwamata matsiyata matsiyata masu zuwa lahira da kokon dambu, yanzu sai a yi da mutum ba wanda ya gani ba kowa ko saboda munafukai tsinannu masu zuwa lahira da kokon dambu.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba, ya Allah ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3 duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalume shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Wato Muhammad, ba wani abu ne yasa na kira ka sai dan saboda maganar abokinka.
Okay.
Kabiru.
Okay.
Wato Kabiru ya ɗauko wani abu ne wanda yake jijjigaggen abu ne. Da har kullum mutum yana yin abin da zai iya ne, ba ka ɗauko abin da ba za ka iya ba. Kuma yawanci duk wani abu da za ka yi, kamata ya ka ringa duba makomar abin nan, musamman maganar aure.
Gaskiya ne.
Maganar aure ina so ka sani, mu ma sani ga baki ɗaya, maganar aure ba magana bace fa ta wasa. Duk inda aka ce aure abu ne wanda yake jijjigagge ne shi. Yes, wanda yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar bincike, yana buƙatar duk abin da za ka yi, ka yi shi very effective, yadda ba za ka zo maybe ko nan gaba ka zo kai kuka da wannan abin ba. Na recognizing ɗin kimarka, mutuncinka da tarbiyyarka. A cikin abokan Kabiru, kana ɗaya daga cikin mutanen da na yi recognizing ɗin kyawun halinsu.
Gaskiya ne.
Da mu'amalarsu. To shi sa na ce bari in kirawo ka domin in ja hankalinka, kai ma ka je ka same shi ka ja hankalinsa akan wannan abin da yake shirin yi, ko in ce yake ƙoƙarin yi. Gaskiya ba abu ba ne wanda nake tunanin cewa kamar zai tasiri.
Gaskiya ne.
Ya so da Allah yana son ka samu ka ja hankalinsa akan ya tunani wannan magana auren ya janye, ya je ya nemi wata.
Gaskiya ne.
Ya je ya nemi wata 'yar gidan mutunci, mai mutunci, mai kima, mai girma, ya samu ya aure ta, ko don saboda duba irin rayuwar 'ya'ya haka da sauransu, da irin tarbiyyar da za su tashi da shi.
Gaskiya ne.
So wannan dai kusan shine a taƙaice dalilin da ya sa na kirawo ka.
To ba damuwa, insha Allah. Zan sami Kabiru insha Allah. Zan tattauna da shi. Sannan na akwai Abdul insha Allah, zan haɗu gaba ɗaya mu biyun tattauna da shi akan abin da ya dace in Allah ya yarda. Kuma.
Za mu ba shi shawarwari na gaskiya domin ya biyayya ga manyansa da kuma abin da ke faɗa wanda ya dace da wanda bai dace ba. Daman shi zamantakewar rayuwa ta ɗan adam, a idan har ba gaya mutum gaskiya ba, to bai dace ka zauna da shi lafiya ba, da shi lafiya gaba ɗaya. Ya dace ka zamto ya ba shi shawarwari na gaskiya. Domin insha Allah za mu ƙoƙari, tunda har ka zo da maganar, insha Allah zan ƙoƙari ko gaba ɗaya ƙoƙari gaba ɗaya nuna masa cewa wannan hanyar da ya bi gaskiya za ta ɓullewa.
Alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah. Baka haƙuri, insha Allah zan ƙoƙari Allah ya yarda.
To na ji daɗin Na ji daɗin wayannan bayanai naka, Muhammadu, na ji daɗi sosai.
da shi in Allah ya yarda.
Thank you very very much. Na gode sosai da sosai. Yawwa. Wa alaikum salam.
Shikenan insha Allah.
Shikenan.
Na gode shi.
Ba matsala.
Na gode.
Ba matsala. Allah, you try your best.
To insha Allah.
An ka je kuma ka ce muna gaida su.
Shikenan, na gode sir.
Thank you very much. Na gode. Take care. Yawwa. Ya da
Daman abin da ya sa na zo muka zo wurinka.
Na'am.
Akwai yarinyar da na gani nake so, to kuma na ji an ce kai kawunta ne. To shi ya sa muka zo wurinka mu sanar da kai yarinya ina son ta sosai.
Wace ce kenan? Okay, kuna maganar yar gidan kawu kenan? Na gane.
Sai ta kasance na zo gurinta muna shira, shi nan mahaifin nata shi ya fito. Ya zo ya ɗauko fatanya ya jefe mu da ita. Dan kaɗan ta rage ma bai same mu ba, ya kore mu. Ya cika mu ƙara dawowa. Dan silar haka ma fa na gaya ma ni ko bayan na koma gida ma har ruwa shida aka ƙara mu saboda ina gurin raba ni da ita.
Ba na son ku yi wa kawu kamar fahimta a baibai. Saboda kawu mutum ne wanda dama mu kanmu haƙuri muke da shi. Kuma ba wai laifinsa ba ne ko kuma wai yana da wani mugun abu ko wata ɗabi'a da ba a so, necen shi ne a haka. Kamar yadda na gaya muku, mu ma kanmu haƙuri muke yi da shi. Amma ina ga kar ku tada hankalinku, kada ku ɗaga hankalinku. So insha Allahu tunda kuka zo ku same ni kan magana, kawunmu ne. Zan je insha Allahu har gida akan wannan issue ɗin naku, zan je in same shi, zan yi magana da shi. So idan Allah ya taimaka, ko kuma in ce idan Allah ya yi da rabo, ko kuma abu mai yiwuwa ne, za a gani za mu yi wataƙila zan iya shan kansa. In kuma an samu akasin haka, shi dai ka san lamari na aure ko da yaushe baka cewa dole sai kai abu, sai ka nemi alkhairi a wajen Ubangiji. Allah ya tabbatar maka da abin da zai fi zama alkhairi. Yes, so ina ga wannan kar ku tada hankalinku, kamar wannan ina ga ba problem, Allah zan same shi. Amma kai wannan gashin kan naka a haka kuka je gidan nasa?
A haka muka je.
Amma kai wannan gashin naka, kai da ba dan Addis Ababa ba, ai bai kamata ku dinga barin gashi irin wannan diye kuda kuda ba.
Ai lokaci ne kuma gashin samartaka.
Kuma ka zo ne wataƙila ma yana ga wataƙila dan saboda da kai aka je lokacin da ya bi ku da kotan.
Eh, da shi muka je.
To ka gani maybe kuma wataƙila babu hula a kansa.
Gaskiya ba hula.
So ganin gashi ko irin wannan gashin akan mutane ba shi yake nuna cewa mutum nan iska ba ne. Wani mutumin kirki ne, yana da duk qualities da ake buƙata. Amma gashin al'adan musamman na malam Bahaushe, duk wanda aka gan shi da gashi irin wannan, kallon sa ake a matsayin kaman ba mutumin kirki ba, wataƙila mutumin banza.
Za a daina insha Allah.
Sai aka ce saboda kana samartaka ba za ka sa hula ka tafi cikin mutunci da kima gidan sarkinka ba? Ana ko gidan yan uwanka za ka je, ya kamata ka suturta kanka.
Gaskiya.
Ballantana wurin inda za ka je neman aure. Wataƙila ma wannan gashin ne ya sa ma ka samu wannan matsalar. To Allah ya kyauta.
Sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata, sunan gidan ne, sunan gidan gidan mata.
Allah sai ya canja. A ce tumatiri a baka naira 50 ka ba da guda biyu saboda tsabar rashin mutunci.
Wai da tarbiyyar ne kuma mu zo mu sha kallo kuma matan nan su ake yi wa gwalo ana ta zancen su inda ne suka
Tattasai guda biyar 150. Ai ba zai yi wallahi. Na'am. Iri-iri fa, tumatiri guda biyu naira 50, tattasai guda biyar 150 a wannan rayuwa.
To ai a kawo in zaka duba Allah ne ya kawo mu kuma zamani ne ya kawo mu. Ka duba misali kamar da naira ɗarinka in ka riƙe naira 100 ka shiga kasuwar kayan miya, wallahi kayan miyan da zaka ɗebo sai an yi miya, an sha miya, an yi ma wani abin ban da wannan. Amma yanzu in kana buƙatar wannan kayan miyan irin wannan value ɗin kuɗin, wallahi sai ka sa kuɗi 500 600 wataƙila ma har 1000 kafin ka samu irin wannan.
Ƙwarai kuwa, sosai kuwa. Bai kamata ba wallahi.
Amma ni yanzu ba ma a wannan ba kawu. A dama yanzu da ka ganni gidanka zan je.
To kuma Allah cikin ikonsa kuma sai gashi mun haɗu da kai akan hanya.
Wani abu ne kenan?
Ba wani abu ba ne illa abu ne wanda ya shafe ni, ya shafe ka, da kuma maybe wataƙila wayanda suka kawo magana. Yes, akwai yaran da suka kawo maganar Khadija ta wajenka.
Kai na au, to sun turo ka ne ka sa mun duka ko kuma yaya?
Haba kawu.
A turo ka suka yi ka dake ni ko me?
Kawu, me zafi shi ba wuta ba.
To.
Allah na tuba, astaghfirullah. Ai ko ni ba zan yi tunanin haka ba.
To.
Bari a ce wayannan ƙananan yara a ce su zo su kawo magana irin
A sai su zuga ku yaran zamani mana, ka ɗauko ko kara ka sheƙe.
Kawu, kai fa kawuna ne.
A to kuma yaran zamani yanzu wani abu suka baka na maye ka je ka shafa.
To yaran nan dai sun zo da maslaha kuma sun zo da alkhairi akan magana ne na auren Khadija.
Eh. To saboda Allah, yaran nan da kake ganin sa yaran zamani ne. Yanzu misali ko mage kace, ba magana aure ba, a ce yau wata mage ka basu, wallahi in suka ci da ita da rana, to wallahi da dare ko dai ta kwana da yunwa. Saboda yara ne marasa tarbiyya, dan in gaya maka, in banda shaye-shaye yanzu da zaka tuba hular kan wani a cikin su, wallahi tallahi he tsuntsuwa ta zauna ta tawowa shekarta ce. Allah ya tara gahi cakwas gaba ɗaya, dan in gaya ma. Ɗayan kuma yawo yake da kasan zai bacci. Saboda nake zargin sa nake da gani yana shan Benylin. Wallahi da gani yana shan Benylin, irin wannan abun na zamani, ko yaushe da kasan bacci yake yi a kaya, haka yanayin sa yake. Da ba abin da suka iya, dan gaya ma.
Shaye-shaye.
Kware kuwa. Haba.
To amma ni kawo sai na ga yaran nan irin na ga siffar ma siffa ce ta kamala haka da sauran, za a gansu ɗaya ma daga cikin za ka ɗauka malamin islamiyya ne.
Cire hular kansa. Da dace ta cika dam a kansa, dan in gaya ma. Kwanakin baya da aka biyo ɗayan daga ciki, wani yana nan da ƴar dada, ɗayan kuma yana tafiya uwa zai yi bacci saboda tsabar shan Benylin. Wallahi dan in gaya maka, da aka biyo shi saura saura ƙirya bige. Ana kan kwanan nan wannan ta wajen abu. Din a'a, to ba sun zo guri na mun yi abu na fatattake su ba, sun zo zance gurin ta ai. Ai bai kamata ba.
To ni dai kaga wallahi ni ban san da wannan.
To ni gashi na gaya ma.
Magana ce yanzu ka zo min.
Eh.
Amma kuma ni kaga ko lokacin da su zo su same ni, na ga su a cikin nutsuwa.
A cikin Wallahi na tuba zama.
da hankali.
To shi mutum a cikin riga zaka gane shi ne? Ba wani abu a jikinka? Eh? Ni sauri nake.
Ba kayan miya zaka je ka Mu je, ni dama gidan naka da kuma sai na
Eh. To, inda wani abu a jikinka da Allah ina so mu magana da kai samu cika kayan wannan kuɗin da nake a ba wai magana.
Wani ya magana gidan nan naka ne?
Akwai za ka samu mai sai ai siya za a sayar da hiza. Wallahi sai da hiza Allah.
To amma me ka tsaya ya gwara ya harkan nan ko?
A to in dai an samu mai saya zan saya, amma kuma gaskiya la'ada ciki zan.
Eh?
La'ada ciki.
Kai ma ka san ba zai yiwa ba.
A wallahi la'ada ciki zan.
Zan fa fito a shaida.
To in kai shaida wani abu ne?
Kuma ta ɓangaren ka.
To menene?
Kuma ka mai da ni ciki. Ha ba.
Allah.
Kai ma dai.
A ni fa wallahi ba zan ɗau wani abun baya ba a kuɗin nan.
Wai da gaske kake?
Da gaske sai ma kuwa. A
Za a ƙirga kuɗin da ni a shaida a tabbatar
To in ka ƙirga wani abu ne baka ji kanshin su ba? Ko yau ka ji
Kawai ya kanshi zaka ban da shi.
To menene?
Allah ko
Ai kai kamar tarihi ma a ce an ƙirga kuɗi da kai manya.
Ai ko zaka sa in canza hali dan gurin kirgan nan ina jin sai na yi dogula.
To ai inji za su zo da shi. Inji ƙirga kuɗi za su zo da shi su dana
To kai saboda tsabar azaba ma kuɗin ma da inji za a ƙirga.
A gwara a tasa. In aka ɗauko inji ya ƙirga far za ga ya ƙirga su. Daidai a tasa ya bana sa a leda.
Ina za ka yi sun ka karɓa?
A'a, ina ruwa.
Kai ba banki ba, kaga sai ka kawo wannan.
Ba zai yi ba. Za su ƙirga inji za su zo da shi na ƙirga kuɗi.
Kuɗin da inji za su ƙirga.
Yi mana rana.
Gaskiya ne.
Sassa su bani abuna in tafiya ta.
Mu tafi dai.
A to in ke ne
Wanda ya dan samu riba.
Kawu na wuni.
Kawu ina yini?
Eh? Ina gajiya.
Ina yini?
Ana gaishe ka kana zazzara ido, gaishe ka ake.
Kamar ya na ce to ka abun nan wani abu ne? To gani bai ka ji na ce. Ka ga ban ganta ba? Wani abu ka ga na ce ko a ka daina min irin wannan.
Yarinya tana gaishe ka.
Kamar ya ban ganta ba? Ba ni da ido ban san abin da nake ba. A ban gane ba, ban san abin da nake ba za ka ce min wai kaza kaza.
Ina za a
Me yasa kake min irin wannan abu? Kaga wancan yaran, kaga wancan yaran, kaga yaran can, kaga yaran can, wallahi baya jin magana.
Wai dai magana ta ce har yanzu?
Ita ce.
Kai ma fa kana fa da matsala wallahi. Na gaya maka ka haƙura a harkan nan.
To auren ba abin nan a ciki, auren tara ne.
A'a na 19 ne. Me yau ne auren tara da waye?
Wallahi ban yadda ba. Ba za ka zo akan wannan zamu bata da kai. Auren tara ne ba zan yadda a yi shi a je ta je ta kayan sai da kayan ɗakin ta ta cinye shi ma dan abin da yake a hannunsa sai kurmus.
Bari in baka wani labari. Ka san cewa rabo yana Kisa kuwa?
A'a, wannan ai
In Allah ya da rabon za a yi harkar nan, wallahi sai kaga kai ka zo ka mun je mun saka ka wani guri mun rufe su kuma an yi sabgan nan.
Ba zai yi ba.
Kai kadai ne fa matsala.
Me yasa ta ja jan mayafi? Ga ina jan mayafi a jikinta? Kai ina ko tsafi har abin nan.
Wato kai ka ma rasa ma da me zaka je.
A ba wani ai hujja, wannan ma hujja ce.
To dakata.
Kuma da take hararaka take yi kai.
A ni ban gani ba yarinya bata hararan ba, yarinya kirki kamil lalle yarinya ana yabanta.
To kai ta ko ina na bullo ya ka danne ko?
Yanzu ɗaya idan ta canza jan mayafin ta sako wani kala za ka.
A ni ba na so abin ai ba gidan tara ne.
To kaga ba a'a.
A ai auren tara ne.
A auren 19 ne.
To.
Aba.
Ba za ka yarda da abin da zan gaya ma ba.
Yanda haka gidan nan.
Eh.
A samu a yi ta.
Eh mana zan sai da yi, na sai da yi sai in samu. A'a.
Kamar
Ka je yanzu ka samu Ibrahim BLC ya zo da wannan ya zo da.
Ai ban ma zo da wayata ba ne, tana gurin caji da na kira shi ma. Kaga la'ada bi ni yanzu gyangyan.
A'a.
Wallahi ina ga
Ni dawo ba la'ada ciki ni. Eh to ka je ka ɗauko ta ma.
Eh to ƙara kanu.
A'a ni ba zan raka ka ba wallahi. Je ka abu. Kaga zo mana.
Waye?
Wannan yara.
Zo, mene ma? Ke wanda abin ke kin san kin dan yi wata yawa wacha a ciki baki tashi tun da zuba kuma. Ya kin sa na makara.
La masoyi, dan Allah ka yi haƙuri. Ni kawai na tunanin ba aiki ne.
Ba aiki. Monday din Monday tushen aiki zaki ce ba aiki, akwai aiki mana.
To na manta.
Labaran fita kawai.
Ina so mu yi magana.
To ta me? Me faru?
Dama so nake in je gidan Babu Asabe, ita bata da lafiya, in je in ganta.
Wata sama dole kullum sai kin fita ne Allah. Eh? Kullum sai kin fita dole da safe da rana ke fita ba ta miki wahala irin gajiyar nan ma da mutum mata ma su ce za su zauna a gida su huta su yi waye ke ba ta yi. To ba za ki ba gaskiya.
Don Allah rashin lafiya ne fa.
Ko me ba za ki ba to?
Ni don Allah.
Na gaya miki dai ba za ki ba. Sai kullum fita mutum.
Hello Aisha. Wallahi ya hana ni. Amma dan Allah ku jira ni, Allah sai na je. Ga nan zuwa, dan Allah ku tafi ku bar ni, ku jira ni ga nan zuwa. Ya hana amma sai na je.
Okay. Sai kin ji.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Dakta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya da wanda na roƙe ka yanzu da wanda zan roƙe ka a nan gaba, ya Allah ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata ɗaya, na wata biyu, na wata uku duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Wow! Hajiya, ke ce?
Wayyo Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Daman kuɗaɗe ne a cikin ɗakunan nan da matan nan ba ta ci ba ta sha, a taban ɗaki sai ka biya ka shiga, kana matsayin ɗan haya a gida.
Kin jawar duk mutumin da yake cikin gidan sai na kore ku wallahi.
Tunda ta ce ita ita ce, mu ma za mu ce mu mu ne.
Duk 'yan sanda suna da mutunci amma banda shegiyar indan nan. 'Yan damfara ce fa.
Wallahi sai kin ban kaso na ban.
Ga 500. Ka je wannan sadaka ne ka sha ruwa.
Na fi ƙarfin sadaka.
To sai dai ka sata.
Eh, za ki iya faɗan haka.
Ni tsakar dare nake nawa tunanin. Kaji ake gididdibawa a girbe su, ga kunun aya ga soɓo ga lemuka. 'Yan aiki take sawa su mata. Kin ga yadda kike wannan zama? Ita ma tana zaune take ba da umarni ta ce a mata.
Duk mutuncin da nake miki, koriya katako shine zaki min zaniya da kuɗin hayata bayan na ce miki bashin nan zan biya ki.
Aja ban yarda da ke ba ne, ina ganin duk kalan goro ma wanda kana hadawa a cikin gidan nan.
Dan iskanci da wulakanci in ce ki nemi gurin ɗan tireda ki shine kika saci feji irin wannan har da wani buga kwano.
Sai in kara maka 300.
Gyaɗa ce?
Ku saci kuɗin in ji ku ce za ku raba, a ce za a ban 3,000, wallahi na fi ƙarfin 3,000.
Gaban wahala.
Ai to ya za a yi? Tunda dai idanta da kunnenta sun ji sun gani, ita ma a kasa daidai ta ɗau tala goma ɗau goma ta ɗauki ɗau goma.
Na san za ki yi in dai akan batun hajiya ne.
Ba ni kuɗi na fa. Ba ni kuɗi na.
Ni in kuɗi ya shigo hannuna no refundable. Kina ji na? In ya shiga baya fita, ya shiga kenan. Kuma ko hajiya ta san halina akan kuɗi.
Wannan wani irin wulakanci ne zaki zo ki shiga mana abu.
Ke ma kin san kyau ne dai na fi ki wallahi kalla.
Kyan dan maciji ba? Wani kyau kike da shi?
Ranar nan kun saci plantain, yanzu wannan yana sata kuɗi na yayi dinki sada ko ni kalle kayan jikina. Hai saya dinka sada.
Wai wace ce ma abin ɗakin na ji wani hamamun wari ya dame ni a cikin ɗakin, wallahi ba ku da imani. A sanyin da
Uban da ya fasa cewa da Mamman wari ya su kuma kutumun buru ba
Akwai bambanci da
wanda baban ya siye mushi da wanda ba.
A'a ba komai ba komai. Ko ta ce mai bakin iyaye kai.
Tasha ce mai sa wiwi a bayi.